Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Aisha ta gama yin brown rice da ta ji veggies da banana milkshake. Ta yi setting dining, ta shiga ta yi wanka, tana fitowa ta yi sallah. Still Fahad na ta bacci. Sam ba za ta iya tada shi ba. Ta sake kaya, ta sa riga da siket na atamfa, cikin ta yi mugun fitowa. Ta fesa turare, ta koma bakin bed tana ta kallon shi. Fahad na ta bacci, bai farka ba sai ana kiran sallar la'asar. Ya buɗe idanun shi yana ganin biji-biji, ya sauke su kan Aisha da ke zaune tana ta kallon shi. A hankali ya fara gani normal, ya rintse ido ya tashi zaune. Cikin sanyin murya ta ce, "Sannu yaya." Ya ƙarasa tashi zaune, ya kalli agogo ya ga 3:50 p.m. Ya kalle ta ba tare da cewa komi ba ya sauka, ya yi alwala. Ya dawo ya sa jallabiya ya yi sallah, suka yi la'asar tare, sannan ya tashi ya koma kan bed. Ya sake kwanciya. Ta tashi ta ninke kafet, ta je gefen shi ta zauna ta ce, "Yaya, ka tashi ka ci abinci ka sha magani." Ya buɗe ido ya ɗora su a kanta ya ce, "Ke dai kin ci ko?" Ta girgiza kai. Ya yi saurin tashi zaune ce, "Me yasa? Please ki riƙa cin abinci." Ta yi shiru. Ya sauko ya kama hannunta suka fita dining. Ya zauna ta yi serving ɗinsu plate guda, ta zauna ta ɗebo ta kai bakin shi, ya kalle ta ya murmushi ya amsa. Sannan ya ɗauki spoon ya fara bata, suka ci gaba da feeding ɗin juna. A hankali idanun shi suka kai wurin seat ɗin Fasilat. Ya ƙura wa seat ɗin kallo yana tuno abubuwa da dama. Aisha ta mai da kallo gun seat ɗin, ranta ba daɗi, ta ci gaba da bashi abinci ba tare da ta yi masa magana ba. Bayan drip ɗin Mommy ya ƙare, Daddy ya cire mata, ta yi sallah, ya yi musu order suka fito dining. Ganin ba Marwan, ta wuce ɗakin shi ta same shi yana cikin tunani. Ta je ta zauna a gefen shi cikin rarrashi ta ce, "Ɗana, ka yi haƙuri yanzu ka taso mu je na baka abinci, ka ji ɗan lele na." Ya kalle ta ya yi ƙaramin murmushi ya tashi, ta kama hannun shi suka fita. Daddy na zaune ga fitowarsa haka ya yi murmushi har ya manta last ranar. Suka zauna, Mommy ta zuba abinci ta ringa bashi a baki yana ci kanshi a sunkuye. Kunya na ɗawainiya da shi. Bai ci da yawa ba ya ce ya ƙoshi. Dan da ba ita ta bashi ba ba zai ci kamar sa ba, sannan ita ma ta ci nata. Duk wunin ranar Fahad yana tare da Aisha suna jinyar juna. Gab da Magrib sai ga Sabir gidan Fahad, ya masa iso har ciki. Aisha ta gaida shi ta wuce ciki. Sabir ya kalli Fahad ya ce, "Lafiya baka fita aiki ba? Ana ta kiran wayarka ka kashe." Fahad ya ce, "I'm not well, amma gobe zan fita aiki in Allah ya so." Sabir yana ta kallon shi ya ce, "Me ya same ka?" Fahad ya yi ƙaramin murmushi ya ce, "Don't mind, stress ne kawai." Sabir ya ce, "To Allah ya sauke. Tafiya zan yi, sai na kuma leƙo ku. Amma ya kamata ka kira min amarya mu gaisa." Fahad ya murmushi mai ciwo ya ce, "Tana gidansu, ka same ta a can." Hankalin Sabir tashe ya ce, "Ban gane ba." Ya ƙura wa Fahad kallo, Fahad ya ce, "Na sake ta ai." Sabir ya ce, "What? Me yasa? Fasilat ce fa?" Fahad ya ƙara yin murmushi ya ce, "Ita ta buƙaci hakan." Sabir yana mai wani kallo ya ce, "Sai ka sake ta kuma." Fahad ya ce, "Ya zan yi ne? Na so shawo kanta ta ƙi." An sai kuma ya shiru, zuciyar shi na zafi tuno jiya. Ran Sabir ɓace ya ce, "You better take her back tun kafin ka fara nadama." Yana gama faɗa ya tashi ya fita. Fahad ya shiru yana nazarin maganar shi, to shi nadamar me zai yi? Ita ce dai za ta yi nadamar wulaƙanta shi, in ji zuciyar shi. Ana yin Magrib Marwan ya shiga sahun masu amsar karatu wurin malam. Washe gari tun da safe bayan Momi ta gama shirinta za ta je aiki, ta wuce gidan Fahad. Shi da Aisha sun gama girka breakfast tare, suna cikin shirin fita suna break suka ji knocking. Fahad ya je ya buɗe ya ga Momi tsaye tana ta murmushi. Ya yi murmushi ya ce, "Momi, shigo." Ta shigo tana murmushi ta ce, "Na zata ai har kun fita." Aisha da ke dining ta taso da sauri ta rungume Momi. Momi ta riƙe ta sosai tana fara'a ta ce, "Daughter, ya kika tashi?" Aisha ta ɗago ta ce, "Ina kwana Momi?" Momi ta ce, "Lafiya lau, ya babies?" Aisha ta yi ƙaramin murmushi ta yi shiru. Momi ta mai da kallo gun Fahad ta ce, "Son, ya jiki?" Ya ce, "Na ji sauƙi Momi." Momi ta ce, "Zuwa ne na duba jikinku kafin na wuce ofis. And ina tare da albishir. Sai ka bani goro tukun." Tana ta dogon murmushi. Ya yi ‘yar dariya ya ce, "Na baki Aisha gaba ɗaya." Momi da Aisha suka yi dariya. Momi ta ce, "Ai dama Aisha ta wuce ko Aisha?" Aisha ta ɗaga kai suna ta murmushi. Momi ta ce, "‘Yan biyu ne a cikin Aisha. So kusan uku ana mata scanning, duk biyu ne. Na biyun ya nuna mace da namiji, na ukun ya nuna maza." Fahad ya fiddo ido Zuciyar shi na harbawa tsabar murna. Yana jin mugun daɗi ya ce, "Twins, mommy." Mommy ta ce, "Identical insha Allah." Yana murna ya kalli Aisha kamar ya jawo ta ya rungume. Aisha da ke farin ciki ita ma ta ɗan kalle shi tana cikin farin ciki. Mommy da ta ga suna ta kallon masoya ta ce, "Ka ƙara kula min da ita sosai, kuma ka riƙa kai ta tana ganin doctor akai-akai." Ya ce, "Na gode, mommy." Idanun shi akan Aisha. Mommy ta janye Aisha ta ce, "Daughter, ki ƙara kula da kanki sosai, na tafi. I'm late." Ta juya ta fita. Tun kan ta fita Fahad ya ƙanƙame Aisha yana kai mata kisses ta ko'ina. Mommy har ta kai ƙofa ta juyo, ganin yadda ɗan nata ya rikice, ya sa ta juya ta fita tana murmushi. Fahad na rungume da Aisha kamar ya tsaga jikin shi ya sa ta ciki. Ya ɗago fuskar ta yana kallon ta ya ce, "Princess, twins for me?" Ta saki murmushi. Ya kai wa bakinta kiss ya ce, "I love you, princess." Ta yi masa kiss a cheek ta ce, "Me too." Ya dafe wurin yana sakin murmushi ya ce, "We are late. Ko mu koma ciki?" Ta yi masa wani kallo, ta juya dining ta ɗauko jakarta, ya yi murmushi ya tashi. Yana riƙe da ƙugunta ya sa ta a mota ya shiga suka nufi school ɗinsu. Suna kan hanya yana driving yana kallon ta, yana ta murmushi ya ce, "Twins for me. Alhamdulillah, alhamdulillah." Ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, "Kuma duk kamar ka." Ya ce, "No, please." Yana fara'a ya ce, "Ni I choose mata kamar ki, kyawawa sosai." Ta yi dariya ta ce, "Yaya, ka fi ni kyau fa, ka yarda da ni." Ya kalle ta ya murmushi ya ce, "I trust you, Aisha." Suna ta sakin murmushi har cikin school ya ajiye ta. Tana mai waving ya tafi aiki cikin zallar farin ciki. Gidan su Fasilat, Ummi fushi take yi da ita kullum tana ɗaki kwance tunani birjik ranta. Washe gari Ummi ta leko ɗakinta da safe ta yi saurin tashi zaune duk ta faɗa saboda tunani. Ummi ta ce, "Ke ba kya zuwa makarantar ne?" Fasilat ta ɗaga kai. Ummi ta ce, "Ki tashi ki wuce school, ban ga zaman da kike yi ba." Fasilat na inda inda ta ce, "Ummi, ai tun da na yi aure ban ƙara zuwa ba." Ummi ta ce, "Ya yi kyau." Ta fita a ɗakin. Fasila ta fara hawaye ta yi dialing number ɗin Rabi'a. Rabi'a ta ɗauka ta yi sallama. Fasila ta ce, "Yaushe za ki zo gida? Ke san Fahad fa ya sake ni." Rabi'a ta ce, "Saki?" Gabanta na mugun faɗuwa ta ce, "Haba Fasila, sai da na baki shawara. Ki yi haƙuri ki ta lallaɓa shi." Fasila ta katse ta. "Dalla rufe min baki 'yar ciki baƙi. In kin ga dama sai ki zo." Ta latsa kiran ta kira Zainab suka gaisa ta faɗa mata an sake ta. Zainab ma bata ji daɗi ba, ta yi mata fatan alheri. Another day Marwan ya tafi gidan Fahad bayan la'asar, shi kaɗai ya sami gidan. Jikin shi mace, yana jin kunyar shi ya zauna ya ce, "Ina wuni, yaya?" Fahad ya ce, "Lafiya lau." Marwan ya fara hawaye. "Don Allah yaya ka yi haƙuri ka yafe min, ka manta abin da ya faru." Fahad ya katse shi da cewa, "Stop it please, me ya faru kuma? Ba na son dawo da abin da ya wuce, mun gama maganar nan tuntuni." Marwan ya yi shiru, can zuwa ya ce, "Thanks." Fahad ya ce, "Me ka zo yi ne?" In cool ya ce, "Na zo in ɗauki motata ne." Fahad ya ce, "To ka tashi ka ɗauka ka tafi, komai ya wuce tunda ka gane gaskiya. Ina maka murna da dawowa tunaninka." Ya ƙara cewa thanks ya tashi ya fita. Fahad ya bi bayan shi da kallo, idanun shi na hango mai yadda yake kissing Aisha. Ya yi saurin kau da kai. Marwan ya shiga motar ya fita yana driving a hankali yana ta tunani. Ya hango wata budurwa tana tafiya a sannu ta saka hijab marar tsawo tana tafiya kanta a ƙasa. Bai ga fuskarta ba, amma yanayin yadda take tafiya ya mishi. Ya nufe ta ya sha gabanta ya fito daga motar. Budurwar ta tsaye tana kallon shi, sai sannan na ga fuskarta ashe Hafsat ce ƙawar Samira jaruma. Ya ƙaraso wurinta yana kallon fuskarta kyakkyawa, ta tafi da imanin shi sosai. Bayan kyawun tafiya har da na jiki, tun kan yayi magana ta ce, "Malam, amma ba ka da lafiya ko?" Gani yadda ya sha gabanta, ya yi murmushi ya ce, "I, shi ya sa na zo asibiti." Ta ce, "Ayya, nan kusa ko ba asibiti kuma ni ba likita ba ce." Ya ce, "Likita ce mana, don ke kaɗai ce maganin ciwo na." Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "Me ke damunka?" Ya ce, "Ciwon so da ƙauna kuma na san kina da maganinsa." Ta yi murmushi ta ce, "Ban da shi sai dai na maka kwatancen inda za ka samu." Ya ce, "Okay, ki min." Ta yi dariya ta girgiza kai. Ta zo za ta wuce, ya yi saurin shan gabanta ya ce, "Please ki shigo na rage miki hanya." Ta kalle shi ta ce, "Ni ba na amsar lift." Ya ce, "Wannan motar taki ce fa halak malak. Ni ki ɗauka direban ki ne kawai."
Ta yi murmushi ta ce, "To, na gode." Ya buɗe mata ta shiga. Yana jin matuƙar farin ciki ya shiga ya ja motar suna tafiya ya ce, "Ya sunan likitan?" Ta ce, "Hafsat." Ya limshe ido ya buɗe ya ce, "Suna mai daɗi." Ta ce, "Na gode, kai fa patient?" Yana jin daɗin tambayar shi ya ce, "Marwan." Ta ce, "Suna mai daɗi," kamar yadda ya ce mata. Ya ce, "Na gode likitan zuciyata." Ta ce, "Au, ashe ciwon zuciya ne. Na yi zaton wanda ke kanka." Ya taɓa bandejin da ke kan shi ya murmushi, shi ma bai san a ina ya samu ba. In cool ya ce, "Na yi accident 3 days back." Ta ce, "Sannan Allah ya baka lafiya." Ya ce, "Amin. Ina buƙatar taimakonki." Ta ce, "Na me fa?" Ya ce, "Ina so ki bani lambar wayarki saboda na riƙa jin muryarki ko na samu lafiya." Ta yi murmushi ta ce, "Nawa za ka biya?" Ya ce ko nawa? Ta ce, "To kawo." Kamar wasa ya buɗe lokar mota ya fiddo bandir na 500K ya miƙa mata. Ta kalle shi ta kalli kuɗin, ta yi murmushi ta ce, "Bar kuɗinka. Ina son in yi ceton rayuwa, ba ni phone." Ta miƙa mai hannu. Yana wa hannunta ɗan ƙaramin wani kallo ya ɗora wayar a kai ta rubuta ta miƙa mai ya amsa ya ce, "Na gode da taimako. Ni kuma ga tukuici." Ta ce, "Aka bar shi, na gode." Yayye ta ƙi amsa, ya yi murmushi. Ya kai ta har ƙofar gida ya yi fakin ya fito ya buɗe mata ta fito. Za ta jawo jakarta ya ƙarasa jawo mata ya bata yana murmushi ya ce, "Sai mun yi waya." Ta yi murmushi ta shiga gida. Ya shiga motar ya tafi yana ta farin ciki. Hafsat na komawa gida ta shige ɗaki ta yi tagumi. Marwan ya haɗu sosai, amma kamar bai isa aure ba duk da yana da tsawo. Amma da ka gan shi ka san yaro ne, ita kuwa aure take so, ta gaji da zaman gida. Wannan tunanin nata shine tunanin fin rabin 'yan matan da ke duniya. Tana buɗe jaka ta ɗauki wayarta, sai ga kuɗin nan ashe sai da ya yi dabarar sa mata su. Ta fara tunanin yaushe ya saka bata gani ba. But no idea, ta jinjina kai sai ga message ta shiga ta buɗe saƙon shi ne. "My pretty girl, my doctor as well, it is me, your patient Marwan." Ta yi murmushi ta ajiye wayar ko jimawa sai ga kiran shi ta ɗauka da sallama. Ya fara janta da fira suna ta murmushin masoya. Cikin ƙanƙanin lokaci soyayya ta ƙullu tsakaninsu amma ya ƙi kawo mata ziyara. Yau suna waya ta ce, "My patient, yaushe za ka zo ne? Ko dai ba ka so na shi yasa ba ka son zuwa wurina?" Ya yi shiru sannan ya ce, "Doctor, ina jin tsoro ne." Ta ce, "Tsoro kuma?" Ya ce, "I." Cikin sanyin murya ya ce, "Hafsat, ba zan ɓoye miki komai ba. Duk da cewa ina son ki sosai, ba na son rasa ki. Amma hakan ba zai sa na ɓoye miki gaskiya ba." Muryar shi na rawa ya ce, "Hafsat, rayuwata na yi ta ne a baibai, ba yanda addini ya koyar ba. Na biye wa abokai da ruɗin shaiɗan na yi ta aikata mugayen zunubai. Ni ne shaye-shaye, ni ne bin mata." Zuciyar Hafsat na bugawa ta ce, "Inna lillahi, mata fa ka ce Marwan?" Ya ce, "I, amma na tuba wallahi na daina, shi yasa nake son yin aure don gudun komawa baya. Wallahi Hafsat, wannan ya faru ne a baya. Yanzu na tuba ina ta gyara rayuwata don Allah kar ki guje ni. Ki taimaka min ki zama cikin masu saita rayuwata." Hafsat ta kashe waya tana kuka tana jin ciwo. Dama yanayin shi ya ɗan yi kama da wanda yake shaye-shaye. Amma ba ta yarda ba, ashe ma har da bin mata, ita Kamila ya za ta yarda ta aure shi. Jin ta kashe hankalin Marwan ya tashi ya fara hawaye, ya kuma kiranta ta yi ta ringing ba a ɗauka ba. Har kira biyar. Ya ajiye wayar ya riƙe kanshi yana kuka. Wannan na daga cikin illar shaye-shaye da bin mata. Kowace rayuwar banza, ko da ka tuba ka daina, mutane ba za su daina kallon ka da abin ba. Bayan awowi, Hafsat na hawaye tana ta tunani zuciyarta ta ba ta shawarar auren shi tunda ya tuba. Kuma idan ta guje shi maybe zafin abin ma ya mai da shi ruwa. Gwara ta yi jihadi ta taimaki rayuwarsa. Hannunta har rawa yake ta ɗauki waya ta kira shi. Jin waƙar Abdul D1 Kimanin Numfashi da ya yi setting a contact ring ɗinta, ya yi saurin ɗauka. Jijiyoyin kanshi duk a waje. Hafsat na hawaye ta ce, "Ina son ka sosai patient, kuma zan aure ka duk da haka ka yarda da ni. Ka zo in ganka ko zuciyata za ta yi sanyi." Bakin shi na rawa ya ce, "Da gaske doctor?" Ta ce, "I, ka zo, zuciya da jikina kai kaɗai suke muradin gani." Ya saki murmushi yana murna ya ce, "I'm coming, gani nan zuwa." Ya kashe wayar yana farin ciki, ya faɗa toilet. Hafsat ta share hawaye tana jin daɗi ta tashi ta nufi toilet ita ma.
Marwan na ta farin ciki ya shiri cikin ƙananun kaya. Sai dai ba irin swag ɗin nan ba yagaggu sai shegiyar tsada, normal ƙananun kaya. Sai dai su ma tsadaddu ne, sun yi masifar yi masa kyau. Ya baza turare ya fito yana ƙamshi. Daddy da Mommy na zaune suka mai da kallo wurin shi suna murmushi. Daddy ya ce, "Marwan, ina zuwa haka?" Marwan ya fara susar kai yana sinne kai ya ce, "Daddy, na samu wacce nake so, fira zan je." Da Mommy da Daddy suka yi dariya, Mommy ta ce, "Ka ce na kusa yin sarka." Ya yi shiru yana fara'a. Daddy ya ce, "To a mai da hankali." Ya juya ya fita, bayan fitar shi duk annurin fuskokinsu ya ɓace. Mommy ta ce, "Ba za su ba shi ba fa." Daddy ya saurin rufe mata baki ya ce, "Ki yi shiru, just pray for him. In matar shi ce sai su ba shi. Ai ya tuba." Mommy ta ce, "Hmm." Marwan yana driving yana jin sassanyar waƙar Westlife My Love. Har ya isa ya kashe motar ya kirawo namba ɗinta ta ɗauka tana gyara gyale ta ce, "Patient, ka iso?" Ya ce, "Mm, my doctor." Ta yi dariya ta ce, "Ga ni nan fitowa." Ya buɗe motar yana kallon ƙofar gidan, bayan minute sai ga ta ta fito tana sakar mai killer smile mai narka zuciya. Ta yi masifar kyau tana sanye da doguwar rigar wani haɗaɗɗen paper lace. Ya fito ya rufe motar ya ƙarasa bakin ƙofar gidan inda take tsaye. Jin ƙamshin juna ya sa su lumshe idanu a tare. In cool ta ce, "Baka ji yadda na ji daɗin ganin ka ba, ka ga yadda ka yi kyau kuwa sosai." Ya yi murmushi ya ce, "Na rasa yadda zan kwatanta miki farin cikin da nake ciki." Suka yi dariya suna cikin haka baban Hafsat ya dawo daga kasuwa. Ya yi mamakin ganin Marwan ƙofar gidan shi. So nawa suna gifta shagon shi da mata cike da mota. Suna dariya, so nawa yake jin mutane na ce musu, "Allah ya shirya," yau kuma sai ya gan shi ƙofar gidan shi. Ya ƙaraso ƙofar gidan ran shi a ɓace yana yi wa Marwan ƙasƙantaccen kallo. Marwan da Hafsat suka yi saurin durƙusawa. Baban Hafsat ya kalle ta ran shi a ɓace ya ce, "Tashi ki wuce ciki," a tsawace. Ta tashi da sauri ta shige gidan tana hawaye. Ya jiyo gun Marwan da jikin shi ke rawa ya ce, "Kai ba kai ne ɗan giyan da na sani ba, shi ne ka zo gidana ka lalata min yarinya?" Marwan ya kasa cewa komi. Baba ya ce, "Tashi ka bar min ƙofar gida. Ko da wasa kar ka ƙara tako ƙafarka a nan. Nan wurin masu mutunci ne masu kiyaye dokokin Allah ba irin ku ba mazinata." Marwan ya dafe zuciyar shi tana bugawa kamar za ta fito. Kanshi na juyi ya tashi tsaye. Baba ya ce, "Kar ka sake zuwa wurin ‘yata da na daɗe ina bawa tarbiyya. Ka je can wurin lalatattu irinka." Ya shige gida yana huci, tun shigar shi yake kwalawa Hafsat matsoracin kira. "Hafsat, Hafsat." Marwan ya juya yana jin kamar ya zube ya shiga mota ya nufi gida. Yana driving zuciyar shi na zafi. Kansa na juyi, muryar baban Hafsat na ta masa yawo a kai. "Kar ka sake zuwa wurin ‘yata da na daɗe ina bawa tarbiyya. Ka je can wurin lalatattu irinka." Hankalin shi baya jikin shi yana dafe da heart sai da ya fara jin order. Kafin ya yi wani motsi, motar ta kai wa tashi banka. Duk motocin suka yi gefe-gefe suna juyi. Mutane suka yi kan motocin domin ceton rayuwarsu aka ciro Marwan jini na fita ta hanci ta baki. Ga raunuka da yawa. Jikin shi aka nufa asibiti da shi. Ɗayar motar kuwa babbar mace ce ciki ita ma duk ta ji ciwuka aka nufi asibiti da ita. Fahad na gida, Aisha kuma na school. Tunanin ranar ya kasa fita a ransa duk time ɗin da ya kalli ƙofar shigowa. Ya kasa tunowa. Yakan tunowa baya ganin laifin Marwan da Aisha, duk ba sa hayyacinsu. Fasilat yake ganin laifi but duk da haka in abin baya ran shi in ya tuno ta yakan ji sha'awarta shi kansa ya sani. Ƙarya bakinsa ya furta da ya ce baya ƙaunarta. Yanzu shi kanshi har mamaki yake yanda yake tunaninta. Tabbas akwai wani son da komai za a maka ba zai bar zuciyarka ba amma kuma baya sha'awar maido ta gidan shi yanzu ba ta nan komai nata tafiya lafiya lau a gidan Aisha, ciwonta kamar ya tafi domin baya tashi. Kiran Sabir da ya shigo wayarsa ne ya katse shi ya ɗauka ya kara a kunne. Hankalin Sabir a tashe ya ce, "Yanzun na ga wani accident kamar da motar Marwan." Fahad ya miƙe hannun shi.
Idanun shi na cike da hawaye ce, "Please tell me, Marwan ɗina ne ko kuwa?" Sabir ya ce, "I, motar Marwan." Fahad ya ce, "A ina ne don Allah?" Jijiyoyin kanshi duk sun fito waje. Sabir ya faɗa mai address, jikin shi na rawa ya zare keys ya fita ya nufi gun. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.